Ce ba. Matsiyata za ka ce, kuma kishiyoyinmu za ka ce. Ai ba magana suke a masallaci akan Allah, Annabi da addinin Musulunci ba, magana suke akan ƙungiyar Izala. Har ana tsoratar Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, wai ba za mu zaɓe ka ba. Da ku kuka zaɓe shi ba, Allah ne ya zaɓe shi ba. Yanzu wai kai mutum ya zo ya zama ba shi da aiki sai ɓatanci ga Annabi. Wai ka har shugaba Balalau da gemu banza, shirmen banza, ka fito kana cewa wai ku kun ba da umarni kada a taɓa shi. Da aka taɓa Annabi bai kuka yi? Annabi bai riga ta? Annabi ba naku ba ne? Annabi ba da shi kuke ci ba? Amma ba ku da aiki, ku kullum sai la'antar abin da Annabi ya zo da shi, ba ku da aiki sai rusa daraja Annabi Muhammadu. Billahi allazi la ilaha illa hu, ku fara gane kai ma Balalau da makantan irin ku makiya Annabi, Allah ya fara hisabi tun akan ku a duniya. Ka tuna abin da ake zargin ka da shi kai Balalau, har yanzu baka warware wannan ba. Account ɗin ɗanka da naka da kuɗi da ake baku ku je da sunan addinin Musulunci da Izala ƙarya. Billahi allazi la ilaha illa hu, ko tsaya kun yi tunani. Kun ga fa kai Balalau da ƴan Izala irinka da malamai irinku, karfa ku manta yanzu yaro fa jikan ku yake zagin ku dan ya gane ku ba ku da amfani. Mata ne ƴan ƙanana suke zagin ku dan sun gane ƙarya kuke yi. Kai a ciki ma har ƴan daudu sun raina ku, a ciki ma har da ƴan wasan Hausa. Yau ɗan wasan Hausa gwamnati ta fi ganin darajar sama fiye da ku, dan an gane me ku cewa kawai Allah dai ya sauke wannan abin da kuka ɗauko. Wallahi wallahi kun fi kowa, inda gaske kuke, kun fi kowa sanin waye Allah. Ka taɓa Annabi ka ce za ka zauna lafiya, ƙarya kake yi. Ba Balalau ba, ba Izala banza, Izala wofi, ba Gumi ne ka Izala ba ne ne da wayen mu. Wasan wata Izala, duk ku iyayenku da suka zo suka yi ɗariƙan kan su mutu kafirai ne kenan, sai ku ne yanzu kuka zo da gemu da saje da ɗagaggen wando, ku ne wanda kuka ka addini. Ƙarya kuke, Izala ba addini ba ce, Izala damfara ce, Izala cuta ce, Izala cin amana ce. Yanzu duk malaman Izala ma kun koma masallatai, kun daina komai a masallatai sai kamfen ɗin siyasa. Za ku tsaye da takara, to ba ku tsayar mun gani ba ne? Malaman ba ba ku mukaman ga sunan mun gani ba ne? Duk gewan da faɗa Allah baka, ku zo kuna hasada a junanku, har ku yau kun koya wa Kirista zagin Annabi. Yanzu Kirista in ya taɓa Annabi, ya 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 ya, to ai ku kuka zagi annabin kan Kirista ya zagi Annabi. Saboda haka yanzu in Kirista ya zagi Annabi ma kar ku ƙara magana, don me? Ku kuka ba da lasin, ku kuka ba da izinin a zo a je. Kuma wallahi tafiyan nan ba za ta ɗore ba, kuma ƙarya ce, kuma ba za ta zama gaskiya ba.
Amma fa Alhaji Muhammad Sabo sun ce fa karatu ne mai zurfi da kuma hujjoji akan wancan matsaya tasu.
In na zagi ubanka zaka ce, ko na zagi uwarka zaka ce hujja ce wannan? In na yabi uwarka ko ubanka, kai ko ɗanka ne ba za ka ji daɗi ba. A zagi annabin, a ci mutuncin annabin, a yi annabi wulaƙanci, ni ba zan iya maimaitawa ba. Wannan fa malamin fa ka gane, kullum burin shi ne ya zubar da darajar Annabi. Ba shi da abin da za ka faɗa. Wannan Lawan Triumph ɗin da zai fi so ya ce abin da Allah ya faɗa akan Annabi ya ƙara wa Annabi matsayi, ko kuma ma ya faɗi matsayin da Allah ya bashi kar ma ya ƙara saboda waya son sa. Sai dai kullum ɓata Annabi, ɓata Annabi, ɓata Annabi, ɓata Annabi. Ina za ka tafi? Ƙarya kake, baka isa ba, ba za ka isa ba, ba zai yiwu ba, kuma za ka ga abin da ka shuka da masu ra'ayi irin naka. Annabi ba abin da za ku yi da Annabi. In kun so shi ruwanku, in ba ku so shi ba ruwanku. Mu muna son Annabi, muna ƙauna Annabi, kuma insha Allah za mu mutu tare da Annabi. Kuma ni ba ni ba, ba ni ba, kai duk masu ra'ayi irin nawa, duk darajar da zaka faɗa ta Annabi a duniya ni ba ta kai ba. Duk abin da zaka gaya mu akan Annabi, Annabi ya wuce haka. Matsiyatan da ba su yarda ba, ku tafi can da tsiyarku. Mu Annabi namu ne, mu na Annabi ne, muna tare da Annabi. Insha Allah ko a lahira za mu tashi tare da Annabi. Annabi muna ƙaunar ka.